Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku gyara zama domin ku jadda hatsarin mota yayi ajalin mata 'yan kai amarya su 16 a jihar Katsina. Muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta yi ƙarin haske akan wani mummunan hatsarin mota da ya yi sanadin mutuwar mata guda 16 'yan kai amarya bayan motar da suke ciki ta yi taho mu gama da wata motar. 'Yan sandan sun ce suna tunanin hatsarin ya ritsa da amaryar, amma ba su tabbatar da ko har da angon ba a hatsarin da ya afku a tsakanin Dutsen Ma zuwa Karofi. Motoci ne dai suka yi karo da juna, inda kuma suke ɗauke da mutane 30 a cikinsu. Shamsuddin Babajo, kakakin hukumar kula da kiyaye haɗura ta jihar Katsina, ya shaida BBC cewa haɗarin ya afku ne a ranar Asabar 31 ga watan Janairun shekara ta 2026 da muke ciki. Ya ce bincike ya nuna cewa motar da ta ɗauki 'yan kai amaryar na kan gudu ne a lokacin da lamarin ya afku. Ya ce a cikin motocin da suka yi taho mu gama da juna akwai mutane guda 30, kuma 16 daga cikinsu duka mata sun rasu, sai kuma mutum huɗu waɗanda ba su ji ciwo ba, sai mutane 10 kuma sun samu rauni inda tuni aka kai su asibiti. Jami'in ya ce muna kyautata tsammanin amarya tana cikin mutane 16 da suka rasu, tunda a cikin mutane 30 ɗin da haɗarin ya rutsa da su duk matan sun rasu, amma shi angon ba mu da tabbas ko yana cikin waɗanda suka mutu. Amma ya ƙara da cewa a cikin mutanen namiji guda ɗaya ne ya rasu, kuma shine ɗaya daga cikin direbobin da suka yi hatsarin. Shamsuddin Babaje ya ce bayanan da suka samu na abin da ya janyo haɗarin shine an cika mutane da yawa a cikin motar, sannan kuma direban yana gudu sosai, kuma yadda ya wuce wata mota bai yi kan ka'ida ba. Hatsarin mota dai ya zama tamkar ruwan dare gama duniya a Najeriya, lamarin da ke haifar da asarar rayuka da dukiya. Mutane da dama dai na ganin ana samun hatsari ne idan hanya ba ta da kyau, sai dai a Najeriya hanyoyi masu kyau ɗin ma ana yawan samun haɗarin mota a kansu. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta Najeriya dai ta lissafo abubuwa da dama da ke janyo yawan haɗura a ƙasar da suka haɗa da: na farko, gudun wuce sa'a ko kuma tuƙin ganganci. Na biyu, ɗaukar kayan da suka wuce kima. Na uku, rashin mutunta dokokin hanya. Na huɗu, tuƙi cikin maye. Na biyar, barci. Na shida, rashin lafiyar idanu. Na bakwai, rashin bin ƙa'idar fitilar bayar da hannu wato danja. Na takwas, bin ɓarauniyar hanya. Na tara, amfani da wayar salula a lokacin da ake tuƙi. Na 10, rashin gogewa gurin yin tuƙi. To masu sauraron mu, waɗannan su ne abin da ya faru a wannan hatsari da ya ritsa da mutane masu tarin yawa. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ji kansu, ya sa aljanna firdausi makomarsu, idan tamu ta zo Allah ya samu cika da imani. Muna kuma ci gaba da addu'a Allah madaukin sarki ya kare faruwar irin wannan al'amari a gaba.